A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Littafi ƙagaggen littafi ne wanda an san shi ba wani ɓoyayye ba ne, wato littafin Budurwar Zuciya. Littafin Budurwar Zuciya ƙagaggen labari ne wanda Balaraba Ramatu Yakubu ta rubuta. Ita kuma Balaraba Ramatu Yakubu ba wata baƙuwa ba ce, an santa ba sanin shanu ba a fage na ƙaga labari. Saboda haka sananniya ce, 'yar uwa ga marigayi shugaban ƙasa na da Murtala Ramat. An haife ta 1958 a nan cikin gari, sannan kuma ta yi firamare ta Jar Ƙasa, kasancewarta kusa suke da Kurawa ko?
Inda cikin gari kenan.
Yawwa. Saboda haka Hajiya Balaraba bayan ta gama firamare ta yi ƙoƙarin halartar kwasa-kwasai da dama. Daga nan zai nuna maka cewa lallai mace ce mai kamar maza, ba zama kenan ko?
Sai an sa ta dan bara ba.
Yawwa. Saboda haka ta halarci kwasa-kwasai da dama daga gama firamarenta. Firamare fa ta wannan lokaci ka san tafi jami'a ta yanzu. Saboda haka ta halarci kwasa-kwasai da dama domin ƙara basira da buɗewar ƙwaƙwalwa da kuma jajircewa kan al'amura. Misali, yaƙi da jahilci, kwasa-kwasai na taimakon kai da kai, kwasa-kwasai na ilimin gida da sana'o'i da yadda za a tafiyar da rayuwa iri-iri. Saboda haka a taƙaice ta yi aiki ma na ɗan ƙanƙanin lokaci da hukumar bunƙasa ilimi ta manya, inda ta tsaya a matsayin malamar makaranta. Bayan ta bar wannan waje, Hajiya Balaraba ta ci gaba da gwagwarmaya wajen ƙaga labarai waɗanda suke da tasiri a rayuwar Hausawa. Gwarzuwa ce, hasali ma kallabi ce tsakanin rawuna. Ta naƙalci yadda za ta shirya labari, ta tsara shi da salo mai nagarta ta yadda zai ƙayatar da mutum kuma ya ɗauki darussan ciki ba tare da wahalarwa ba. Ɗaya daga cikin littafin nata shine Budurwar Zuciya. Wasu daga ciki masu tarin yawa waɗanda wannan fage ƙanƙani ne game da littattafanta ƙagaggu. Akwai Alhaki Kwikwiyo, akwai Matar Uba Jaraba, akwai Haka Nake Son Sa da makamantansu. Kuma kowanne daga ciki idan ka ce sharhi za ka yi, za ka ɗauki lokaci domin ta ɓata lokacin dare kuma ta yi suna a rubuta ƙagaggen labari. Saboda haka a gurguje wannan kenan game da mawallafiya. Hasali ma ita ce shugaba ta Kallabi Tsakanin Rawuna. Mata ƙungiyar marubutawa mata ƙagaggun labarai, ita ce shugaba ta farko wacce ta assasa wannan ƙungiya, kuma har yanzu tana nan akan bakanta, inda duk aka ce ƙagaggen labarin aka ce kula za ta ce cas. Saboda haka al'umma suna godiya da irin gudunmawar da take bayarwa a ƙaga labari, domin ƙagaggun labaranta sun bambanta da ragowar labarai da ake yin shi kara zube. Nata sun sha bamban, domin ita ta taka sawu irin na ƙagaggun labarai na mawallafa na farko irin su Abubakar Imam da makamantansu. Saboda haka game da wannan labari kuma littafi na Budurwar Zuciya, na san an san shi a tsakanin al'umma, sai dai game da waɗanda suka manta shi ko kuma waɗanda ya kwanta musu ko kuma waɗanda ba su san shi ba, a gurguje ga labarin yadda yake cikin ƙanƙanin lokaci. Labari ne hajiyan ta bayar na wani attajiri, Alhajin Binni. Ba abin da Allah bai yi masa ba na game da arziki, abin da duk kake tunani attajiri yana da shi ya mallake shi a zamanin nan na yanzu, ba wai a da ba. A zamanin yanzu, dan zamani ne shi wannan alhaji. Saboda haka kasancewarsa yana da buɗi na kasuwanci da kuɗi da motoci da iyali da makamantan shi, sai ya ce to bari shi kuma ya gwada wa Ubangiji irin tashi godiyar. Ma'ana sai ya ɗauko sabon salo shi kuma na shiga soki burutsutsu, ya yi amfani da wannan Dukiya tashi. Na farko, ya kasance mutum ne mai biye-biyen karuwai, matan banza. Sannan na biyu, 'yan tallama bai ƙyale su ba. Na uku, 'ya'yan da suke cikin makaranta aka alkinte su suke bodin, su ma bai ƙyale su ba. Na huɗu, gashi da ƙoƙarin hurewa duk wata yarinya da ya ga ta taso da zumma cimma burinta a harkar karatu kunne. Wannan kaɗan kenan daga cikin halayyarsa. Yana da matan aure da dama, ya yi aurace-aurace dama, wannan ba sai an faɗa ba, amma dai wacce ta fi shura a cikin matan nashi, uwar gidan shi wacce har ta masa ta kaba, ita ce ake kira Asama'u.
Ta ce uwar gidan
Shalugudan mata ko turman tsakar gida. Saboda haka ita ta ci kashin shi, ita ce ta riƙe 'ya'yanta, ta riƙe ragowar mata da suke zuwa suna shiga suna fita kamar muɗa a cikin randa. Wannan ta zo ta sa ɗa ta fita, wannan ta zo ta sa ɗa ta fita. Saboda haka haka ya gudanar da rayuwar shi. Kaga ya auri Asama'u, ya auri Kyauta, ya auri Sadiya, ya auri Jamila, ya auri Rakiya da makamantansu da dama, duk gabaki ɗaya a cikin wannan labari. A ƙoƙarin wannan aure-aure nashi ne ma har ya je ya auro yarinyar da ɗansa yake so, ƙiri-ƙiri ya hana shi ita. Ƙiri-ƙiri ya hana shi ita, ya shiga rigar hauka. Kar a manta fa a gurguje ne, dunkulallen labarin yana nuna cewa duk matar da ya auro ta sai ya ci zarafinta, ya ɓata mata lokaci, ya ɓata mata rayuwa, sannan sai ya ƙyale ta. Baya ga wancan masha'a da yake na ɗaukar magana tsakanin ƙananan yara da 'ya'yan makaranta da makamantansu. Saboda haka a 'ya'yansa gabaki ɗaya yaran arziki ne.
Gabaki ɗayansu kuma.
Gabaki ɗayansu yaran arziki ne, sun samu tarbiyya ta gari daga wajen mahaifiyarsu. Sai dai wannan halayya tashi da ɗabi'a tashi ita ta tunzura wani daga ciki ya yi sulluɓewar kafa har ya dawo shi ma
Ya yi hali Irin na mahaifin nasa.
tantiri kamar nashi. Madalla. Saboda haka daga cikin wannan yaro zakakuri daga cikin 'ya'yan nashi ya samu ya aure yarinyar da ya nema da aure tsakani da Allah, shi kuma ya ce a'a sai ita.
To fa.
Ya aure ta, ya kawo gidan, yaro ya buɗe ido ya ganta. Daga bisani ita kuma dama shi take so, suka ci gaba da hurɗarsu.
Daga budurwar tasa mahaifinsa ya auro ta.
Eh, saboda haka suka ci gaba da hurɗarsu duk sanda baya gari shi kenan. To bayan al'amura duk sun wakana, abin da ya wakana ya wakana, shi kenan kuma ya zo ya same su ya dawo daga tafiya. Wannan ta sa ya yi fushi, ya yi zage-zage, ya tashin hankali, ya ɗauki motarsa. A maimakon ya shiga masallaci ko ya nemi wani masanin Allah ya gaya mai Allah da annabinsa, ya gaya mai kuskuren da ya yi da makamantansa, a'a, sai ya tafi wajen huce takaici don ɗaukar takaici.
Don a gyara ba. To fa.
Ma'ana sai ya tafi wajen karuwarsa a Sabon Gari. A ƙoƙarin tafiya a nan gun mota ta bige shi, rai ya halin shi. Wannan shine labarin da Hajiya ta kira da budurwar zuciya, domin gaba ɗaya rayuwarsa ya gudanar da ita ne kan wannan zuciya tashi budurwa kamar ta ɗan shekara 15, 16. Wannan shine a gurguje labarin.
A taƙaice kenan.
A taƙaice kenan.
Labarin.
Yawwa. Saboda masu sauraro su fahimci inda aka dosa.
Kwarai da gaske. Me ake dosa.
Saboda haka wannan littafi an rubuta shi ne a 1987. Malam Koki, lissafa mun kaji shekara nawa kenan.
1900
Da 87. Kaga yana da shekara 30 da nawa?
30 daidai kenan.
Awwa.
Ko a ce da ɗaya kenan.
To kaga kai ka ce ɗazun nan yayi.
31 za a iya cewa.
Ɗazu kai ka ce ɗazu ta rubuta shi.
Kwarai da gaske.
Ɗazu aka rubuta shi. Bai kai yamma ba ma da ɗumi
Kwarai da gaske.
In ka dubi rayuwa to wannan shine dalilin da yasa muke bibiyar littattafai irin na da, domin sun yi hasashe, sun yi ƙoƙari da kaifin da basirar da Allah ya basu, sun hasaso zamani cewa gashi zai zo, gashi kuma ana ganin shi.
Sai ga kamar irin rayuwa ce ta yanzu da ake gudanarwa ba. Ɗauka. Kwarai da gaske. Zamanin gaba ga yadda zai kasance.
Saboda haka wannan littafi gaba da zubi da tsarinsa yana da shafuka guda 86 ga baki ɗayansa. Kuma wani abun burgewan ma, marigayi Farfesa Ibrahim Yara Yahaya shine ya yi masa talifi a 1988, ya kuzanta shi, ya kuranta shi, ya fito da fa'idarsa, har ma ya tsakuro wasu daga cikin fa'idojin littafin. Ka san lalle littafin karansa ya kai tsaye.
Mai muhimmanci ne ƙwarai da gaske.
Saboda haka a gurguje wannan littafi yana da shimfiɗa da kanin labarai kamar guda 12 Ma'ana ta yi amfani da kawo kanu guda 12.
A cikin littafin.
Misali, takan ce Alhaji Usman da 'ya'yansa suna tattaunawa.
Larai da Bello da Sadiya da wacece su ma suna maganganu. An yi wa wane da wane hutun makaranta. Abba da wance da wance sun shiga wata hurɗa. To haka ta bi tana dadda tsakanin labarin har zuwa kashi 12 domin kai mai sauraro
kafin ma mutum ya karanta ya san cewar fa ga abin da za ka karanta.
Madalla, saboda haka yadda da zarar ka gani hankalinka zai ɗarsu. Wannan salo ne na burgewa, salo ne na ɗaukar hankali. Saboda haka a gurguje ta yi amfani da salo mai sauƙi yadda littafin ba sai wani ya karanta maka ba ma, da kanka zaka fahimci inda aka sa gaba. Ko ga kallon littafin bangonsa an yi zanen Alhaji da sangamemiyar mota da yarinya ɗauke da uniform ɗinta na makaranta a cikin bodin ya zo ya ɗauke ta. Kai daga kanka ka san ga abin da aka dusa. Saboda haka salo ne mai armashi da karsashi da kuma ɗaukar hankali. Mu dawo kan jigon littafin ko inda a nan ya kamata mu yi zamiya. Saboda haka shi wannan jigo na littafi, ko abin da littafin yake so ya koyar, ko abin da yake son ya nusar da jama'a, ko darasin da yake son ya sanar da jama'a, baya wuce abubuwa guda uku. Na farko, yana son ya faɗakar da waɗanda ba su gane wasu al'amura ba.
Na rayuwa.
Duk inda ka ji an ce faɗakarwa, to ba a gane al'amarin ba, sai a faɗakar da kai, a nusashe da kai, a sa ka gane al'amarin. Tana so ta sanar da mutane illolin wasu abubuwa ko kuma tasirin wasu mutane a cikin al'umma da yadda suke gurɓata rayuwar al'umma ga baki ɗayanta. Sannan na biyu, tana so ta yi gargaɗi, shi kuma ga suwa? Ga waɗanda
suke gudanar da irin waɗannan halayya.
Sun san da cewa ga wannan abu laifi ne kuma suke yi, shi yasa take gargaɗin su lallai akwai masifa tana nan a tafi. Ka san haka kuma ka gabatar, shi yasa ta nuna cewa gargaɗi take a ɓangare na biyu na littafin. Ta gargaɗe ka cewa ka sani. Na farko ta yi waɗanda ba su sani ba, na biyu kuma kai da ka sani tana baka gargaɗi, sannan na uku sai ta zo kuma ta tsoratar a cikin littafin. Shi ko wannan tsoratarwa tana yi ne ga waɗanda shekarunsu ba su kai ba, misali yara 'yan makaranta, 'yan bodin, waɗanda suke 'yan sakandare, hankalinsu bai kai yadda ya kamata ba, sai ta tsoratar da su kan wasu bala'e-bala'e da za su same su matuƙar suka yi taku irin na waɗannan 'yan makaranta da suke cikin littafin. Idan ka haɗa za ka ga abin da take koyarwa a cikin littafin bai wuce abubuwa guda uku ba: ta yi faɗakarwa, ta yi gargaɗi, ta yi tsoratarwa. In ka duba rukuni kuma na al'umma, ta haɗe kowanne. Manya ta faɗakar da su, ta gargaɗe su, yara matasa kuma ta tsoratar da su. Kaga ta haɗa ga baki ɗaya, ta yi musu kuɗin goro. Saboda haka game da wannan littafi a gurguje, akwai abubuwa da dama da ta yi magana a kansu take so ta faɗakar, ta tsoratar, sannan ta yi gargaɗi. Na farko daga ciki akwai auri saki. Akwai me?
Auri saki.
Auri saki. Dalilin da ya sa ta fara da auri saki shine shi kan shi littafin sai ta fara da bayanin auri saki. Da ka buɗe littafin ka fara karanta, abin da za ta fara ɗarsa maka a zuciyarka kenan. Abin da za ta fara nuna maka cewa magana ce ta auri saki. Eh. Aka ta nuna cewa shi wannan Alhaji yana tare da uwar gidansa Asama'u, yana shaida mata cewa zai yi aure. Sai ta ce, haba Alhaji, a ce mutum banda aure ba abin da ya ci ba abin da ya ajiye. Ina cewa kwanan nan ka yi aure, ko wata 3 bata yi ba ka kore ta, sai ka ce na mamaji sarkin aure. Ka san amsarsa? Ni wai ina ruwanki da aure na ne? Ko ke kika bani kuɗin auren ne? To daga yau kada ki ƙara yi mini wata magana, ki bar ni in yi abin da na ga dama, tun da dai ba da ke za su zauna ba. Saboda haka aure ko yanzu na fara.
To fa ba ja da baya kenan.
Tana son ta nuna maka cewa dambarwa za a yi a cikin wannan littafi, kuma tana so ta nuna maka cewa ga wata halayya da take yawo a cikin al'ummar Hausawa ta auri saki, ka yi hattara. Saboda haka abin da take so ta nuna wa al'umma shine yanzu ya zama ruwan dare auri saki a tsakanin al'umma, musamman ta Hausawa. An maida mace tamkar hula. Idan ka sa kaya sai ka kalli madubi ka ɗauki kalar da ta maka ka ɗora. In an jima in ka canja kayan ka sauke wannan hular ka sake ɗora ta. Haka aka ɗauki mace yadda ake auri saki. Wannan dalilin ne Hajiya Balarama Rama take son ta nuna wa al'umma cewa wanda aka mara ya yi hankali ya fi wanda aka haifa da hankali.
Shin da shi ya ji mara.
Saboda shi ya ji a jikinsa kuma shi zai idar. Wacce aka aura aka saki, aka sake aura aka saki, Ta fi idar da labari akan ke da ba a yi akan ki ba.
Ƙwarai da gaske. Tunda abin bai faru akan ta ba.
Saboda haka idan tana baki labarin mai auri saki, ki buɗe kunnenki ki saurara, ki kuma ɗauki waɗannan darussa domin su yi miki amfani. Saboda haka tana son ta nuna wa al'umma cewa Hajiya Balaraba cewa namiji mai auri saki, ko uwarka za ka yanka ka soya masa ka bashi, sai fa ya sake ki. Kaga karewar nagarta kenan ko?
Kar kenan.
Karewar son ki lallaba shi kenan, kin kashe kanki kin raya shi. Tana son ta nuna al'umma cewa tuwon tulu fa yana da wuyar kwashewa. Harka da mai auri saki tana da mummunar wahala.
Sai an ba a hankali.
Duk yadda kika kai da ki kai zuciyarki nesa ki zauna a gidan shi, to ɗabi'arsa ce, al'adar shi ce, a jinin shi ce. Saboda haka yana da wuyar al'amari. Tana son ta sake nuna mana cewa mai auri saki a cikin al'umma tamkar sungumi ne.
A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar
Uban lalata ko?
Gaba
ƙararrawa don
A
ɗaya.
samun sabbin videos idan muka yi uploading.
shekara shafa maka mai, sannan ranar shuka ka karye.
A yi saurare lafiya.
Duk abin da kuke yi da mai auri saki, zai kashe miki kuɗi, zai yi bajinta, zai yi abin da zai, amma fa ina tabbatar miki da cewa da zarar kin sa kafa a gidansa, to fa kwanakinki a kirge suke.
Komai zai Sun fara lissafuwa na fita.
Na fita. Saboda haka ya kamata al'umma su sani cewa san raƙumi yara daga nesa yake.
Ƙwarai kuwa.
Shi mai auri saki marmari ne daga nesa, mutukar kika shiga gidan shi kin gama yawo. Musamman irin abin da yake faruwa yanzu, ga mai auri saki a layinku, makwabcinku, tare ake zama da shi, ana tashi, ke kanki, kai kanka uban yarinya zaka iya ƙirga iya zamanka da shi mace nawa ya saka.
Mutum ya sani ba.
Ka sani ba sanin shanu ba, kirikiri, kuma kowace ka sanya aka yi aka rabu, kuma wai saboda ya zo ya ce yana son yarka, yar fulillika mai ƙaramin shekaru, saboda ya taso yana kashe maka kuɗi, sai kuma ka ɗauke ta ka danna ta a wannan gida wanda kai ne kai ga naune ba majiyau ba.
Amma da abin duniya.
Kai za ka ba da labari domin ɗaya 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 in ka zauna za ka iya ƙirga matansa iri iri, kuma kowace za ka iya karanta menene dalilin da ya sa ya rabu da ita.
Ƙwarai kuwa. Da ya rabu ba da ita.
Kuma kowace in ka bi sila za ka ga cewa ba dalili ba ne, kawai naira ce take wasa da hankalin shi.
Ra'ayi ne na ƙashin kai ba.
Kawai ra'ayi ne, riga ya gaji shi kenan, kuma zai canja da kuɗin shi a mara.
Zai canza wata wacce yake so.
Ya riga kuma ya san al'umma zuciyarmu ta lalace, zuciyarmu ta gurɓata. Saboda haka kawai muna bauta ne ta wannan naira. Duk yadda mutum ya zo da nagarta, in ba shi da wannan naira sai a ɗauke shi a mai rikon sa kai na kashi. Saboda haka shi yasa idan an hana shi a nan ma a nan ba ma a hana shin.
Ƙwarai kuwa.
Ba a hana shin, idan yarinya ta nemi ma ta yi wata turjiya sai a falmata. Saboda haka Hajiya Balaraba Ramar tana so ta nuna mana cewa a tare a tare fa ba ta hana ɓarawo sata. Wani maganar kaya kaya akan mai aure saki bata taso ba, idan ya zo wurin yarka taka masa birki. Kurin shine magana.
Shikenan a huta ba.
Wani kayautu duk ba zai fidda kai ba. Shi yasa Hajiya Balaraba Ramar ta nuna mana kan cewa lalle lalle a yi hattara da masu auri saki, musamman kamar yadda ta nuna wannan alhajin. Kina zaune ki a miƙe, in yi ƙirga kwanakin ki sai ya cire ki ya kawo wata. Haka ya dinga yi kamar mai ɗinkin riga. Ɗaya kenan. Saboda haka abu na biyu da take son ta nuna mana game da sharrin auri saki, duk mai auri saki, ko da misali ke baki gano illar ba, to Hajiya Balaraba ta yi ƙoƙarin fito miki da illolin ƙuru-ƙuru ta yadda ba za ki gigice ba. Wato sharrin ɗaya daga cikin sharrin masu auri saki kamar yadda alhajin nan ya nuna. Saboda haka ɗaya daga cikin wacce ya shafa wa zuma a baki, ya rabo ta daga sakandare tana aji uku bata ƙarasa ba, ya lalata mata rayuwarta, ya auro ta, abu ƙanƙani bai kai ya kawo ba, sai Alhaji ya koma gida ya ɗauko doguwar takarda da baƙaƙen maganganu a ciki da kuma saki uku a ciki, ya ce kai wa Sadiya kuma a gaya mata yau zanzarce umara, amma kafin ya dawo ta je ta kwashe kayanta don yana so ya sa wata a ɗakin.
Gaba ɗaya.
Kuma duk nasa kayan da ya yi mata ya kwashe abinsa. Da wannan baƙin cikin Alhaji ya bar Sadiya. To kowace da irin baƙin cikin da yake shuka mata.
Gabaki ɗaya. To fa.
Shi yasa akan ce namiji ƙanin me?
Ajali ko?
Adalla. Saboda haka kowace da irin abin da yake shuka mata. To kaga dai yadda ya mata, abin da ya mata ma na ɗakin kaf ya kwashe, kuma ya ce ta gaggauta domin zai sa wata a ɗakin. To haka ya dinga wannan sabatta juyarta a tsakanin mata.
Gaskiya.
Hajiya ta yi ƙoƙarin nuna miki kaɗan daga cikin illar shi ta ɓinta miki fa, ba yawa ba ne ba. Saboda haka ta nusashe da kan cewa matuƙar mutum aka fahimci mai aure saki ne, to a shafa wa zuciya sanyi, a shafa wa zuciya salama, a kiyaye al'amari da shi. Na biyu, Ta yi ƙoƙarin ta nuna cewa haƙuri da ƙaddara a tsakanin al'umma wani makami ne. Akwai ƙaddarar da take zuwa ta same ka, duk yadda ka so da ka guje ta, Sai ta faru.
sai ta faru ba.
To idan haka ta faru, me wannan rubutu take nuna kan cewa ka rungumi Allah, ka so shi, ka kai kukanka, kuma ka jajirce, ka ɗaura ɗamara, ka ce ka zo za ka yi ƙoƙari ka ci wannan jarabawa. Sai ta ba da misali da Asama'u, uwar gidan Alhaji. Babanta mashahurin malami ne, hafiza ce ta Ƙur'ani, mata ce mai nagarta, yarinya ce mai tarbiyya. Ubanta ya ɗauka ya ba uban Alhaji, uban Alhaji ya ɗauka ya ba ɗansa. Amma da tafiya ta yi tafiya, naira ta jiƙa shi ga baki ɗaya, sai gashi ya sauka daga kan layi.
Gaba ɗaya.
Amma wannan bai sa ta sauka daga kan imaninta na yadda da ƙaddara ba. Sai ta ci gaba da yi wa 'ya'yanta tarbiyya da gaya wa Allah. Duk sanda ya kwakwaso rigimarsa, zai zo ya same ta a nitsa tana karatun Ƙur'ani, tana jan carbi. 'Ya'yanta kuma tana nuna musu Allah, tana nuna musu Annabi. Saboda haka ko da misali mutum kaddara ta same shi, mutukar bai fawwala wa Allah al'amarinsa ba, to ba zai iya jure ta ba.
Ƙwarai da gaske.
Eh, to ai haka ne ko? Wane kare da kukan kura? Ko ya gwada ma ba zai iya ba, saboda bai fawwala wa Allah ba. Amma idan ka fawwala, sai ka ga ka iya, kuma ta same ka, kuma ka kai
Kuma an samu mafita ba.
Saboda haka ko da yaushe idan ya je ya auro yarinya, ta yi wata kaza Alhaji ya sake ta, sai ka ga Asama'u tana rarrashinta, tana nuna mata Allah, tana nuna mata maganganu masu daɗi, duk da dai cewa an san sannu ba ta cire ciwo, amma dai takan sa zuciya ta yi sanyi.
Ba.
Saboda haka wannan nagarta ta Asama'u ita Hajiya Balaraba take son ta nusashe da al'umma, mata da maza, cewa akwai ƙaddarar da baka guje mata. In ban da haka, ta yaya kare zai bi liman? Yaya 'yar malami, 'yan liman, cikakkiya, mai mutunci, mai amana, kuma sanda aka bashi yana da wannan, kuma ba za ta bijire ba, amma sai ta zauna ta jajirce ta ci gaba da gaya wa Allah, cewa 'ya'yanta tarbiyya. Abu na gaba da take son ta nuna wa al'umma, musamman maza masu auri saki mai zarma, masu zarmemiyar zuciya, shine amfani da tsohuwar zuma da akan ce ita takan yi magani ko?
Ƙwarai kuwa.
Duk tambelen da mutum zai yi, to lalle lalle tambelensa ya wuce kan wacce aka yi musu auren fari, domin tafi gaban wargi. Duk gidan da ka samu mai auri saki yana nan, zaka ga yana shafa wa wata lafiya.
Gaba ɗaya.
Saboda ai ya riga ya san ita ce kashin bayan gidan. Ita ce kashin bayan gidan. Saboda haka abin da take son ta nuna wa al'umma shine matarka da aka yi muku lalle tare da ita, duk abin da ka zama a rayuwa ita ta ci kashinka. Ita ta ci kashinka. Saboda haka abin da take son ta nuna wa al'umma shine cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Ya kamata duk tambelen da namiji zai yi a rayuwarsa ya tuno da matar da ta yi masa rufin asirin shi ba shi da ko asi. Lokacin da yana da taguwa guda ɗaya, lokacin da zai fita ya ce yi yan dabarunki na mata, lokacin da zai fita sallah ta yi da sallah ta yi ya ce wanke kayanki ki sa tsofaffi, lokacin da zai dawo ya ce baki wata dabara ba, da makamantansu. Saboda haka ko da yaushe ya dinga tuno da wannan wani abu na nagarta a rayuwarsa da zai dinga tunowa, ya kyautata ta, ya fifita ta a cikin al'umma.
A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading.